Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar wannan baiwar Allah mai suna Rukayya, wacce Rukayya kafin Allah ya karɓe ta, ta kasance ɗaliba ce a makarantar nan University ta Zaria, wadda aka fi sani da ABU Zaria, wadda tana level 300, wato aji na kusa da ƙarshe, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarta ne a sanadiyar hatsarin mota, wanda dai matashiya ce mai ƙwazo kuma wadda aka yaba da halinta da kuma tarbiyyarta, wanda Allah ya karɓi rayuwarta a sanadiyar hatsarin mota. Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya jikanta da rahama, ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makoma gare ta da dukkanin musulman da suka riga mu gidan gaskiya. Mutuwa dai izina ce, kuma dai mutuwa aya ce ga dukkanin ma'aboci hankali da tunani. A koda yaushe, ya 'yan uwana masu albarka, muna amfani da wannan damar musamman a kafar Taskar Al'umma da kuma a kafar Taskar Online TV domin ankarar da junanmu cewa mutuwa akwai ta a koda yaushe. Wato ala kulli halin dole sai mun zama masu tunawa da mutuwa, ba wai mu saki zuciyarmu sakaka kawai mu ta aikata abin da muka ga dama ba. Mutuwa takan iya zuwa a kowane lokaci, in ma ka shirya, in ma baka shirya ba. Kuma ɗan adam yana tafiya ne ya koma ga mahaliccinsa yayin da zuciyarsa take cike fal da bururruka bila adadin. Shi ya saka ya zama ala wajib a gare mu, wato ala tilas sai muna amfani da irin wa'annan kafa domin ankarar da junanmu faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala na kullin nafsin za'iqatul maut, wato dukkanin mai rai wajibi ne sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Ya zamana muna tunawa da wannan a cikin rayuwarmu, domin dai idan muka yi duba da baiwar Allah Rukayya, baiwar Allah ce mai ɗauke da bururruka, burin aure, burin kammala karatu, burin kammala bautar ƙasa, da burin samun aiki, da burin bautawa a ƙarƙashin mijinta, wanda kuma Allah ya katse wannan hanzari. Tana ɗauke da bururruka waɗanda ba su gaza burin sakawa iyayenta da suka ringa tallafa mata tun tana ƙaramarta har izuwa tasowarta. Bururruka bila adadin, burin abokanan arziki waɗanda aka taso tare domin a faranta musu rai. Duk akwai wannan a tattare da irin wannan bururruka na matasa. Amma katsam sai Allah ya katse hanzari ba tare da ya yi shawara da kowa ba, ya karɓi rayuwarta ta hanyar da ita ma ba ta yi tsammani ba. Wannan shine lamarin Ubangiji, kuma ta haka Allah Subhanahu wa ta'ala yake katsewa masu hanzari hanzari yayin da dukkan wa'adin da aka ɗebar musu ya cika, kuma ya zo daidai yadda aka ɗeba musu a cikin wannan duniya, ya zama ba su da wani aiki da ya rage face komawa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka ya zama wajibi gare mu mu kasance masu tsoron Allah a koda yaushe, domin babu wa'azi da ya wuce a ce ka ji tsoron Allah, domin ko ba komi, in ba ma mutuwa akwai tsufa, yayin da za ka daina bambance wato ɗanɗano da kuma bambance daɗi da rashin daɗi. Wannan ma kaɗai ya isa ya zama aya abin dubawa kuma abin dogaro, amma ga ma'abota hankali. Kukan kurciya dai jawabi ne, amma mai hankali kaɗai ke ganewa. Ku ci gaba da kasancewa da Taskar Al'umma. A ƙarshe muna amfani da wannan dama domin mu yi wa junanmu addu'a baki ɗaya, wato mu saka kanmu a cikin addu'a, domin shi dai addu'a ko da yaushe shine takwafin mumini, wato addu'a'ul saiful muminin. Dole ne mu kasance masu addu'a, musamman idan muka yi duba da taɓarɓarewa da rikirkicewar wannan zamani, wanda zamanin ya zama ka rasa kanshi, ka ma rasa yadda za a iya kamanta wannan al'amari. To Allah, muna tawassali da annabinka annabin rahama, muna tawassali da annabinka annabin sawaba, muna kamun kafa ga ɗan Aminatu ɗan Abdullahi baban Fadimatu Zara'u, miji a gurin Khadija da Nana Aisha. Allah, muna roƙonka, Allah ba dan mu ba, Allah ba dan halin mu ba, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya Ubangiji, ka amsa dukkanin buƙatunmu. Allah ya Ubangiji, ka shirya da mu shirin addininka na Islama.
Amin.
Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.